Masu sauraro, sai ku gyara zama tsawab domin jin yadda aka fara shimfiɗa sasanci tsakanin ƙasar ta Benin da kuma ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, da kuma irin yadda gwamnatin ƙasar ta Nijar ta tura tawaga zuwa Benin domin sasanci, da kuma yiwuwar ganin an sasanta wasu abubuwa da dama kamar yadda dai gwamnatin Benin ɗin ta buƙata. A kuma zalika dai za dai ku ji muhimmiyar batu akan cewa shin Nijar ɗin za ta iya shimfiɗa bututun nata zuwa ƙasar ta Chadi, kuma kazalika shin za ta iya amfani da bututun Chadin? Duk dai sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. A kuma zalika, shin masu sauraro kuna goyon bayan da a buɗe bodar Nijar da Benin? Kuma kazalika shin masu sauraro kuna goyon bayan da Nijar ta ci gaba da tura ɗanyen manta ta bututun Benin zuwa wurin Kwatano domin safararsu ga ƙasashen duniya, ko kuma a kuna ganin gwara ta koma tura zuwa ƙasar ta Chadi? Sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahoton.
Guda biyu. A kwanakin baya ne dai tsofaffin shugabannin ƙasar ta Benin, Yayi Boni da Nicéphore Soglo, suka gana da shugaban ƙasar Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani, a Yamai domin tattauna hanyoyin warware dambarwar da ke tsakanin ƙasashen biyu makwabtan juna. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Wannan tawagar ta jamhuriyar Nijar da ke kan hanya zuwa ƙasar jamhuriyar Benin ta ƙunshi ministan ma'aikatar cikin gida na ƙasar da babban jami'in fadar shugaban ƙasa da manyan-manyan kwamandodi hukumomin tsaro daga hukumar tsaro ta jandarmeri da takardar sarki da kuma ta 'yan sanda da wakilin sashen kula da adana umarnin karon hulɗa na gwamnati na ƙasa da ƙasa. Ana sa ran cewa tawagar ta jamhuriyar Nijar za ta tattaunawa ne da ɓangaren ƙasar ta jamhuriyar Benin game da magana buɗe iyakoki tsakanin ƙasashen biyu da magana bututun mai na ƙasar ta jamhuriyar Nijar da ke gaɓar ruwan tekun ƙasar ta Benin da dai sauransu. To ko menene fatan wasu daga cikin mazauna ƙasar ta Benin a wannan ziyara da jami'an ta Nijar suka kai a wannan ƙasa? Wannan malami na ɗaya daga cikin 'yan ƙasar ta jamhuriyar Nijar da ke zaune a garin Kwatano, babban birnin kasuwancin ƙasar ta jamhuriyar Benin, na cewa:
Allah ya sa wanga zuwan da aka yi shine zuwa na ƙarshe a gane wa juna. Mu da kullum fatan mu dai wanga abin da ya faru muna so a samu gyara fuskan shi da Benin inda Niger in population kowa wala yake sha. Kenan mu dai fatan da muka yi, Allah sa wanga zuwan da aka yi ya zamto zuwa ne wanga na ƙarshe wanda za a gane wa juna, kowa da kowa ji daɗi kwa. Insha Allah haka da muke wata kwa. Allah sa hakan ya faru kuma.
Wannan dambalwa dai tsakanin ƙasashen guda biyu akasari ta fi shafar mazauna a cikin garuruwan da ke kan iyakoki tsakanin ƙasashen. Alhaji Malam Mustapha, mazaunin garin Malanville da ke kan iyakar ƙasar ta Nijar da Benin, na cewa:
Ina mai jin daɗi kwarai-kwarai akan wannan magana da na jiya, tawaga daga Nijar za su zo Benin a tattauna dangance da harkar boda. Lalle wannan abu abun farin ciki ne kwarai-kwarai, musamman mu da ke bakin boda mu ke ganin abun da ke faruwa. Da haka tunda Allah ya kawo lokacin nan, to muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya sa a jima juna, kuma Allah shi ba mu haɗin kai. Kada Allah shi kawo mana irin wannan kuma, saboda ba mu taɓa sanin wannan ba tsakanin Nijar da Benin. Ubangiji Allah ya sulhunta, Allah ya sa a jima juna kwarai-kwarai.
Benin da jamhuriyar Nijar sun fara shanya ruwa kan faifai a wannan karo tun bayan da sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka hau kan karagar mulki bayan hambare tsohon shugaban ƙasar. Nijar da Benin sun sha samun saɓani sau tari da kuma ake samun warware shi a gaggauce. Ko a shekara ta 1967 an samu saɓani a tsakanin ƙasashen biyu, haka kuma a game da maganar mallakar wasu ƙauyuka a tsakanin ƙasashen biyu kamar ƙauyen Gungu da dai sauransu, abinda yasa har ƙasashen biyu suka shiga kotun ƙasa da ƙasa ta duniya da ke Lahai domin ware bakin zaren a shekara ta 2002.
Bayan dai irin wayannan rahotanni da kuka saurara kenan, shin masu sauraro ya kuke ganin dangantakar? Domin dai mutane da dama dai kun da suka fara bayyana irin nasu ra'ayin akan nuna farin cikin su domin ganin an koma an yi sasanci, an buɗe iyakar Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Benin domin dai ci gaba da gudanar da zirga-zirga da kuma ci gaba da haɓaka tattalin arziki. Sai dai wasu kuma suna kira ga gwamnatin Nijar ɗin akan cewa kamata ta ci gaba da takatsantsan, domin fa tabbas har yanzu dai ƙasar ta Benin akwai wata manufa a cikin zukatan nasu. Haka kuma zalika dai bari mu koma kuma gefen BBC, yadda BBC suka yi wani fashin baki akan cewa shin Nijar na da kuɗin shimfiɗa bututun man fetur zuwa Chadi don kaucewa Benin, kamar yadda gidan jaridar BBC Hausa suka wallafa, mu kuma za mu karanto. Manufar a bayyane take game da abin da ake tattaunawa a baya-bayan nan cikin watan Yulin tsakanin jami'an gwamnatin Chadi da na jamhuriyar Nijar lokacin da ministan harkokin man fetur da haƙar ma'adanai na Chadi ya ziyarci Nijar. Ƙasashen biyu na son aiwatar da aikin ba tare da ɓata lokaci ba. Ziyarar da ministan ya kai Nijar na zuwa ne bayan amincewar da Chadi ta yi game da aikin a cikin watan Mayu a lokacin wani taron ministoci. Bututun zai haɗa da wurin haƙo man fetur na Agadem da ke arewa maso gabashin jamhuriyar Nijar da yankin haƙar ma'adanai na Doba a kudancin Chadi. Bututun da za a shimfiɗa zai shafi nisan kilomita 985, wanda zai kai man fetur zuwa wani bututun da aka shimfiɗa tun shekara ta 2003, wanda zai haɗa da zuwa yankin Kome a kudancin ƙasar Kamaru, shi kuma yana da nisan kilomita 1070. Wannan dogon zagaye za a yi shi ne domin kaucewa rashin jituwa da aka samu tsakanin Nijar ɗin da kuma Benin, wanda har zuwa yanzu ake ƙoƙarin yin sulhu. A watan Maris ɗin shekara ta 2024 ne dai Nijar ta kammala shimfiɗa bututun mai nisan kimanin kilomita 2000, wanda zai taimaka mata wajen fitar da man fetur ta tashar jirgin ruwa da ke Kwatano. Rashin jituwar da aka samu tsakanin ƙasashen biyu ne ya sanya har yanzu aka kasa fara amfani da bututun yadda ya kamata, wanda ya sa har ƙasar ta Nijar ke sha'awar watsar da aikin da kuma samar da wani sabo. Batun tura man fetur ɗin da ƙasar Chadi zuwa kudancin Kamaru wata shawara da Nijar ɗin ta fara tunanin yin tun asali, kuma ita ce ma asalin shawarar da Nijar ɗin ta fara aiwatarwa. Zuwa yanzu dai babu ƙarin bayani kan kuɗin da aikin zai laƙume da kuma inda aka kwana kan aikin. Ba za mu ce komai ba a kansa tukunna, in ji ma'aikatar man fetur ta jamhuriyar Nijar. A ɓangaren hukumomin ƙasar Chadi sun faɗa mana cewa an riga an kammala shirye-shiryen fara aiki, kuma har ma an tsara yadda aikin zai gudana tare da sanya hannun manyan jami'an gwamnati. To sai dai idan aka duba wasu ɓangarori, za a ga cewa akwai babban ƙalubale da Nijar za ta fuskanta wajen aiwatar da wannan aikin. Rashin tsaro na daga cikin manyan matsaloli, yayin da yankin Agadem, inda filayen haƙo man fetur ɗin suke, ke samun kariyar jami'an tsaro mai yawa, sojoji 700, duk da haka sun yi ƙaranci kuma ba za su iya kare tsawon kilomitocin da bututun zai shafe ba, wanda ke fuskantar barazana daga ƙungiyoyi masu ɗauke da muggan makamai. CNPP, wanda shine kamfanin ƙasar China da ke jagorantar aikin haƙo man fetur a Nijar, a ranar Lahadi 21 ga watan Yulin shekara ta 2024 ya sanar da cewa zai jingina duk wani aikin kafa kayan aiki a yankin Agadem har sai tsaro ya inganta a yankin, bisa la'akari har-haren da aka kai kan kamfanin tun ranar 12 ga watan Yuni. Kalubalen zai fi kamari ne idan aka fara aikin shimfiɗa bututun man ta gabashin ƙasar, wurin da bai da nisa da kan iyakan Nijar da Najeriya, inda ya yi ƙaurin suna wajen hararen ƙungiyar Boko Haram. Rikicin Boko Haram ya sanya tun farko jamhuriyar Nijar ta watsar da shirinta na tura man fetur ɗinta Chadi, kuma har yanzu matsalar tsaro na nan yadda take, babu sauƙi, in ji Chedi Abba, wani masanin tsaro a yankin Sahel, mawallafin littafin Voyage Out de Boko Haram, tafiya zuwa kokowar Boko Haram, ya ce mayaƙan Boko Haram sun farfaɗo a cikin watannin baya-bayan nan. Har yanzu ƙungiyar na kai harare a jihar Borno da ke arewacin Najeriya, wanda ke iyaka da Difa, yankin da filayen haƙar ma'adanai na Agadem suke, inda kuma ke makwabtaka da tafkin Chadi, kuma hakan zai kawo ƙalubale ga aikin matuƙar ba a ɗauki matakin da suka dace ba. Ya zuwa yanzu hukumomi ba su bayyana kuɗin da za a kashe ba wajen shimfiɗa bututun. Sai dai tun asali a lokacin da yanzu take shawarar shimfiɗa bututun kafin ta sauya ra'ayi, an tsara cewa aikin zai lashe kuɗi kimanin dala biliyan 4. Zunzurutun bututun zai laƙume kimanin dala biliyan 2, ko kuma mu ce sefa 1,200, yayin da za a kashe dala biliyan 2.5 wajen samar da sauran kayayyaki da za saka, kamar yadda tsohon ministan man fetur Foumakoye Gado ya bayyana wa manema labarai. Babban ƙalubale shine samo wanda zai zuba waɗannan kuɗaɗe domin gudanar da aikin. China ce ta ɗauki nauyin aikin shimfiɗa bututun da ya haɗa Agadem zuwa Seme Boji, wanda ya lashe kuɗi biliyan 2.4. Ana buƙatar kimanin rabin waɗannan kuɗaɗe wajen shimfiɗa sabon bututu da zai kai Chadi. Zuwa yanzu hukumomin ƙasar ba su tabbatar da ko za a iya amfani da kuɗin su ne wajen shimfiɗa bututun ba, ko kuma ta hanyar bashi, ko kuma yin haɗaka da 'yan kasuwa. Wanda dai har yanzu da 'yan ƙasa da dama dai suka zuba ido Domin ganin ta yadda za a fara aikin shimfiɗa bututun man fetur ɗin zuwa ƙasar ta Chadi, yayin da dai wasu kuma gani suke fa gwara kawai a nemi sasanci domin kawai a ci gaba da fitar da ita can ta ƙasar ta Benin kamar yadda aka saba, gwara a zauna a teburin sulhu domin dai sake sabon fitar da bututun wani asaran kashe wasu maƙudan kuɗaɗe ne. Kowane ɗan ƙasa dai da irin nashi ra'ayoyin da yake bayyanawa. Wasu dai ganin suke gwara koma a shimfiɗa bututun ta ƙasar ta Chadi, wasu kuma ganin suke kai gwara a sasanci da Benin ɗin.